Da ikon Allah, yau muna daren 1 ga watan Sha'aban, hijira shekara ta 1442 kenan. Wannan ke bayyana muna wata cif cif ɗaya tsakaninmu da watan Ramadan. Watan Sha'aban, kamar yadda muka sani, ita ma wata ne mai albarka, kuma wata ne da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yawaita yin azumin nafila a ciki, kamar yadda hadisai birjik suka zo. Kuma mun dace da cewa gobe ma Litinin, daman rana ce ta yin azumin tatawwa'i, kuma ya zama farkon Sha'aban kenan. Sai mu dage mu azumci waɗannan kwanaki, mu yi azumi da yawa, mu tsarkake zuciya a cikin yin azumi ɗin. Akwai hadisai da dama da ke bayyana muhimmancin wannan. Akwai hadisi na Nana Aisha radiyallahu anha da take cewa kana Rasulullah yasumu hatta naqul la yuftir, wa yuftir hatta naqul la yasum, wa ma ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam istakmala siyama shahrin qattun illa Ramadan, wa ma ra'aytuhu fi shahrin akthara minhu siyam min Sha'ban. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi na 1833. Nana Aisha, Allah ya kara mata da rake cewa Annabi, tsira da aminci su tabbata gare shi, wani lokaci yakan yi azumin nafila da yawa har ma mu ce ba zai huta ba. Wani lokaci yakan ajiye yayi ta hutawa har ma mu ce ba zai yi azumi ba. Sai ta ce ba mu taɓa ganin ya cika azumin wata guda babu hutu ba sai azumin wata Ramadana. Bayan Ramadana na wajibi na farilla, ta ce ba mu taɓa ganin wani watan da yake yawan azumin nafila ba kamar watan Sha'aban. Babu wani wata da fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare shi, yake yawaita azumi irin watan Sha'aban. A baya ga wannan, haka a watan Sha'aban tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, sunna ta karantar da mu yawan yin azumi. Ka iya daurewa ka riƙa yi in ka ga dama, kamar saumu Dawud alaihi salam, ya sumu yau wa yuftir yau. In ka ga dama za ka iya ware kwanaki da yawa kai azumi, kwana huɗu, biyar a jere, ka huta kwana ɗaya, ka ci gaba da yi. Abin da kawai aka toge shine ran da Sha'aban ya raba gida biyu, to ba a bukatan yin azumi a wannan rana ɗin, saboda hadisin idan ta safa Sha'aban fala tasumu. Asali hadisin iya da illa, amma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah a cikin Sahihu Tirmizi hadisi na 590 yake cewa hanyoyin hadisin sun kai matsayin hadisi hasan, don haka yakunu hadithu hadithan hasanan bi turuqihi wa shawahidihi. So a wannan hadisi ya ce idan Sha'aban, watan Sha'aban ya raba biyu daidai, ba a yin azumi, wato kamar ran da ya raba daidai to sai a ajiye azumi. Amma idan ya wuce, za a ci gaba da yi ko ba za a ci gaba da yi ba? Magana mafi inganci, za a ci gaba da yin azumi idan ya wuce, saboda hadisin Bukhari rahimahullah, hadisi na 1970, riwaya na Aisha radiyallahu anha da take cewa kana Rasulullah yasumu Sha'aban illa qalila. Annabi yakan azumci Sha'aban kusan duka sai dan kaɗan. So an ce dan kaɗan, abin da yake nufi dan kaɗan shine kwanaki kaɗan ne baya yi. So da haka idan mutum ya samu ikon yin azumi 15, 20, 25 a cikin watan Sha'abana, bai yi laifi ba. So kula ga wannan wata ne da ake son mu yi azumi na nafila da yawa, mu kwadaitar da iyalanmu wajen yin azumin. Mafi kankanta mu dage da azumin Litinin da Alhamis a wata din. Wannan zai shirya mu gabanin zuwan watan Ramadan. Kuma asara ce mai girma a ce musulmi bai azumin nafila ba tun daga a Ramadan da ya wuce sai kuma wani Ramadan idan ya dawo. Wannan kuskure ne. Mu dage mu yawaita yin ibadu na nafila. Idan aka samu gibi a cikin farillan wanda ba makawa dole wata ran a samu gibi din, to ibadun nafila da su ake cike mana gurbi. So sai mu dage da wannan, kuma su ne abubuwan da ke kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Farilla aka ɗauka kowa zai yi. Inda ake tsere-tsere shine wa ya fi ɗan uwansa wurin nafila. Duk musulmi yana salloli biyar, yana yin azumin watan Ramadan, ya yi aikin hajji na farilla, ya tsaye da kalmar shahada, ya cire zakka. Duk waɗannan ayyuka na farilla ana kaddara kowane musulmi yana yin su. Amma ina wani yake wani fintinkau shine yin nafila. Bayan an yi salloli biyar na farilla, wa yake tashi ya qiyamul laili? Bayan azumin watan Ramadana, wa yake da juriyan yin azumi na nafila? Bayan yin aikin hajji na farilla, wa yake da juriyan yin aikin hajji na nafila? Bayan zakka ta farilla, wa ke da ƙoƙarin ciyarwa fi sabilillahi? Waɗannan ayyuka na nafilfili da su ne wani yake wa ɗan uwansa fintinkau. So idan muna buƙatar rabautuwa duniya da lahira, Bayan ayyukan farilla sai mu ƙara ƙoƙari wajen yin aikin nafila. Idan za mu yi kuma mu tsarkake zuciya, mu yi don Allah, saboda aikin da ba don Allah aka yi shi ba, Allah baya karɓansa. Ribar aiki ɗaya a duniya shine Allah ya taimake mu ya sa aikin mun yi don shi ne. Idan muka zo yin aikin kuma sai mu yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka cika wannan sharuɗa biyu, insha Allah ta'ala za mu ci ribar aikinmu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya.